Ku matan nan, dan me wuwun tsila uwar ku ba za ku bar mutane azumi ya wuce ba? Wai wa kuka fi jahilci ne? Ku yi ta zancen batsa a cikin media, mutane din suna azumi, ga goman ƙarshe, goman samun rabauta da wani abu, dan zunubin naku duk ku samu ya rage, amma ku zo da cikin azumi. Wai wa kuka fi iskanci ne? Uban wa kuka fi iskanci? Amma in aka ce watan ibada ya shiga, koma dai wuci go wuci ba koma ne mutum yana daga kafa. Amma yan bura uba condemn cc condemns, duk kun zo kun damu mutane a social media. Daga waccan gilli ta ce kaza, ta ba wanda bai san shekarar ku, dukkan ku yan kutumar uba ne. Babu wani bakon da ba bara ba a ciki, ba wani shege mai gaskiya a cikin ku. To dan Allah dan annabi, al'umma annabi sun ce sun gaji. Eh, su al'ummar annabin ne suka ce sun gaji, ba sa so. A bari dan Allah a gama azumi. Idan aka gama azumi, dan zatin Allah ku yi tsirara, ku yi tumbir, ku yi tumbir. Ni ce zan muku kiɗa. In an gama azumi ni ce zan muku kiɗa, tunda dai dole an zaɓi karuwanci. Ga yanzu abubuwan ba kasuwa wallahi, gaban mace yayi bandaro yanzu, duk ba a siya, ba ko sisi a jikin su, gaba yayi kwandons, an yi waye ya ba da Allah ya ne da Allah. Wani trending ne ba a yi ba a media? Ba kalar trending din da ba ku yi shi a social media ba. To me za ku nema? Ai ku yanzu billahi lazi sai waje ku yi wa wanda suka zo media faɗa in kun ga suna irin aikata irin wannan abin. Amma gemai gemai da ku dan tsabar masifa, an mutu da budurwar zuciya. Kin san ni faɗa daman nake da su, daga mun zauna an ce mu nemi mafita, girma ya kama mu. Amma yan bura uba ya su ringa jin tsanata, kallon su suke. Akwai ko an da har yanzu in ka tambaye su shekarar su nawa za su maka 23. Can you imagine? Tun kafin na ajiye wannan ya haka nake ji wasu suna cewa shekarar su 20 da kaza, wasu su ce shekara 18. To za mu ci gutsun uwar ku in ba ku hakura da rigiman nan ba. Na dai fi ku dattin ƙwaƙwalwa da jahilci, everything na fi ku. Amma kuka ga da azumi ya zo na yi quiet. I have to be quiet. Dalla, just respect yourself, just respect your regulation, religious.
Waye ya gaya min kan cewa ya ba wa matar G-Fresh gado? Ke ce, ke kika gaya min. Ina zaune za ki zo kiki ce min 'yan arewa munafukai ne. Kika zo kika ce min Very Dark Man abokinki ne. In na tashi bidiyo kan in yi tagging 'yan arewa, 'yan arewa suna jin daɗin abin da ake min. In na tashi in saka farko, ina lokacin da na zo na yi bidiyo na ce Sadiya ta yi haƙuri, Sadiya ta yi haƙuri, sai Sadiya ta yi following ɗina. Da Sadiya ta yi following ɗina, sai ta zo ta tura min namban wayanta, ta ce, "Babiyana, ina kiran ki wayanki baya shiga." Ina da proof, zan ɗauko chat ɗinmu. "Wayanki baya shiga, ki ga namba na, ki rubuta, ki saving." Sai na ce okay, ba damuwa. I save her number. Sadiya, za ki kira ni za mu yi hira. A ce duka ke in kin kira ni ina gaya miki abin da yake damuna, kina gefe kina dariya. Wa ya sa min ₦100? Wa ya sa min ₦100? Ba na son wulaƙanci. Zaki kina gefe kina dariya. Kin ɗauki Alkur'ani mai girma kika ce wa Alfa, kin rantse da Allah sai kin fitar da tsiraici na. To da kika fitar sai aka yi yaya? An riga an yi shi ya wuce. Kuma da ya zo sai ya zo da kyau. Who never fucked up, hands in the air. Da aka yi wannan aka gama. Kin taɓa zuwa ki menene a Hizba? Saurayinki. Mun yi wannan da ki. Energy for energy, aura for aura. If you come for me, I'll come for your entire generation, Sadiya. I'm giving it to you back to back. No slacking. An yi wannan an gama. Kika zo kika kirawo ni, abin da ya haɗa mu faɗa da ke recently kenan shine zan gaya muku. Turo min da account naki, Babiyana, sai da ke zolan tura miki, my sister. Zan tura miki, na yi following naka. Okay, Musa ne. Ope number na ne yana kan profile ɗina, ka duba za ka gani. Da aka gama wannan sai kika kirawo ni.
Sai kike ce min Aisha Humaira, Aisha Humaira nan fa ba irin karuwancin da bata yi ba. Ba irin karuwancin da bata yi ba. Kin ga sai ta nuna ita musulma ne, ita mutuniyan kirki ne. Amma kin ga iskancin da suke yi, iyar iska ce fa. Sai na ce, "Sadiya?" Ta ce, "Na'am." Na ce, "Kamar na ji kin ce Aisha Humaira." Sai ta ce, "Eh." Na ce, "Are you in your right senses?" Sai kika ce mun, "Me ya faru?" Sai na ce miki Aisha fa uwar ɗaki na ci, baki isa ki zagi Aisha a gabana ba. Sai kika ce, "Ba biyana ba tsoron ki nake ji ba fa." Na ce miki akan Aisha gari zai iya tashi, saboda ni hatsari na na fi hatsari a fili. Your skin care, please. Zan ba ku skin care ɗina. Your skin care, please. Zan ba ku skin care ɗina.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku.
Zalunci ne wannan shi ne.
Ke bari in gaya miki, abokana yana irin su Momi Mai Suleiman Abba PA da su wai da suka zauna suka ce sai da in aka ce mana aka zo aka ba mu labari ke ne zaki wannan hakurin, wallahi ba za mu yadda ba. To kin san menene? Kana girma, tsoron Allah Kuma tsoron Allah yana dan kama kan kana wani abu, sai ka tana fa mijinka ne fa, mala'iku za su tsine maka, sai ka danne wasu abu.
Auren kina son zaman aure.
To mutumin da wai in mace ta yi fushi, irin fushin mace nan, kin gane ai, ya ba mace haƙuri bai iya ba. In fushin ya kai fushin mace ta tafi gidan, sai dai ya je gurin malami ya mata kiranye. Muna jin ki, Fati.
To sai kika ce kake wa kanki yana fara ciwo.
Ah, Fati, she is very smart. Ashe you notice it.
Gaskiya.
She is very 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 smart. Baka abu ɗaya a gabanta. Kuma irin the love irin between, eh, irin kin gane? Kawai ba she is smart ne. Ina jin ki, Fati.
Nawa sai suka ce ai me na sai nace, "Mami, to ki je ki kwanta, gashi gashi jikin ki kawai kika fara karkarwa, sai kina ga kina numfashi sama sama." Sai nace, "To wani magani ne? Gashi ba mu kawo magani ba, gashi bai siyo miki magani ba." Sai muka na ɗaga ki a hankali muka shigar da ki ɗaki, gashi lokacin baki da nauyi, kika zama lagwai lagwai.
Kamar lagwani.
Eh, ga pimples ga jikin ki duka yayin kwani. Sai kika je kika kwanta, gashi kuma wata na jin sanyi kuma ana zafi a lokacin. Sai muka kwanta, sai Anti Umi ta kira, sai kika ce gashi gashi. Sai aka ce, "To ya za a yi a kawo miki magani?" Sai kika ce kawai a bari gobe in sha mala ana ganki a Maiduguri. Sai shi kenan yana zuwa, wai kun tattara min wanki na ya kyau. Sai yana ce miki, sai kika ce, "To dama na ce maka ba kyau." Sai ya shiru, sai kika yi shiru, sai ya zo, sai kika ce ina maganin, ya manna miki.
Saboda ya san bai siyo ba.
Eh. Ya manna miki.
Shi sai
Sai ya ɗauko ya je falo, daga shi sai gajeren wando, sai ya ba riga ya fito a kai aka gira. Ina zaune a falo, sai na tashi na fita na je can, ya kuna yana ta miki masifa, ina ce sai ya kulle ƙofar da can da can. Sai na zo na zauna a nan, sai magen shi wannan.
Kada tsuke.
Magen ki dai.
Eh, sai ta zo ita wata muka sai da ita muna ta nake ta je, sai na shiru muka sai kai, sai na ce miki, ke menene shi wai abinci ma ba ke ma mutum da yawa ba, a abokana na yau za su dawo, wai
Kin san proudin?
Da yunwa a tattare da shi.
Ai duk mutumin da ke kalla haka, in yayi fada da mace, ya zage mace, ina ciyar da ke ina, to bai tashi ba ne ya gan ubansa yana ciyar da uwar ko dan gidan yunwa ne. Cikin biyu za a yi guda ɗaya, amma mi abinci banza kashi kuma dan ka ci da matanka, wa zai ci da ita? Uwarka ce za ta ci maka da matan ko ubanka da yake ka bari? Wa zai ci maka da ita? Daga an tashi faɗa, ina ci da ke, ina ci da ke, haka bai yake mamata yin sam ko ya ce in ba za ku iya ba ku je gidan ubanku, in ko sai ya kawo miki shinkafa, ya kawo miki wannan, dole sai ka siya Miya dole.
Kayan miya.
Yanzu a gidan nan akwai ba abin da babu, amma an za mu yi girki to sai ka yi cefane, ka kashe sama da 10,000.
Gaskiya.
A targu, tattasai, garlic, ginger, nama, kifi.
Gaskiya.
Za ka haɗa abu. To shi sai dai ya siya kan abinci ya bari, idan cikin in zai fita kuma mace ta tambaya ina kuɗin cefane.
Baya so mana nama kullum. a ki muna cire kuɗin nama.
Sai ce wai, To ya zo ya ajiye shinkafa da potato.
Potato.
Wallahi sai dai in aika da ATM ina su je su cire kuɗi ko a siya.
An na san kan ba mama don sabon.
Wallahi Fati ba ta san kan ba ma saboda siyan nama. Ni ba na cin nama, but irin ni.
Ke ku. Gashi ana ganiyan Boko Haram.
Hello? Waye ne? Ai ni na fushi da ke, bari in gama abin da nake, zan kira ki. We run no shine la Fati tana baku labarin guduwa, mu ci gaba. Sai ce
Zai shirin ya ce menene, yana ta surutu, sai kace dan Allah bai ce su wallahi kana a gidanmu zan zauna har in dawo. He ya ce girman alkawari ko nake karan, sai aka ce eh, sai ya ce to zai fita.
Amma an yi alkawari me?
An yi alkawari zaki dawo, sai kika ce eh, kin yi alkawari zaki dawo. Sai da sai da safe yana tashowa.
Amin ummi, ina jin ki. Yi shiru mu ji Fati.
Sai da yana tashiwa, wai Fati, ina bacci, Fati, dan ku tuma ubanki so ki ce ina ta miki, sai kin sa murya na daki a gidan nan, ina ta miki magana, ga ke ga ni daki. Oh, ba za ki je ki buɗe mun ko gate ba? Na ce a ina bacci ne, ban sani ba. To tashi ki je ki buɗe mun. Sai na je cikin cikin, na je na buɗe mishi gate, sai ya fito, sai ya ce wai ki je ki ce mata.
Langa langa zaki ce ko gate?
Oh, langa langa.
Wancan gate ne.
Ko gate ɗin ne ko langa-langa?
Langa langa. Sai ce sai da je na buɗe langa langa, he buɗe, ya ce kwar. Sai momi langa langa shi yake tada momi ba daga bacci, sai ta tashi, dama mugun bacci take ji. Sai dama yana so ya fita a sidak sidak sidak, kar ta sani, eh, kar ta sani. Sai ni kuma na tura.
Langa-langan sai ya koya.
Sai na yaka tun mami nake so ta tashi ne ka wa langa langa wa, sai mami ta tashi ta fita da gudu. Betas kace za mu tafi kuma, a'a, zan tura muku wannan jeep ɗin, zan tura muku shi, za ku tafi. Sai ji mami, kar ka tura mana kowa, ka tura ni kaɗai, ka tura mai ka kama mota, zan fita ni da ni. Za ki iya tuka mota ne, ke namiji ne? Eh, menene yana abu kaman boss.
Boss in ne ma ai tana gida. To shi ne boss in gidan.
Sai mami ta ce eh, ka tura zan yi. Sai ta ce ya ce to, sai ne muka ya ka tafi, na je na tura langa-langan gwaran, sai na ce momi wallahi yau ƙarshen zuwa mu. Sai kika ce a mu shirya momi, tun ba a yi magana tafiya ba, muka shirya ka muka fitar da shi wabba muka zuba shi. Sai can an jima sai kika kira shi ɗaya ta zan tafi fa, kar dare ya mun yi. To yanzu zaki ga Abba ya kama miki mota. Sai ga Abba ya zo, sai ya ce hajiya zaki iya ke kaɗai? Sai kika ce Abba ka tafi, zan iya. Abba zo ka taya mu muka lo kaya ta baya da dubu ya cika.
Duk abu na very important na ɗauka na wanda kawai minority ɗin kawai na bar su.
Solan shi ma baya.
Wata kin tafi baki ƙara komawa ba?
Fati, Fati, kin ganni nan?
Amma yi ƙoƙari wallahi.
Kin ganni nan? Babu inda za a nuna min irin wannan halin, ko ina ne in zauna. Fati, ba bragging nake ba fa. Ya ganni fa lokacin da God has already blessed my life fa. I was blessed before I met him.
Gaskiya.
I'm not that weak.
Saboda kin san
How on earth a ce saboda aure in mutu?
Ba zai yiwu ba. Wallahi.
Tun na tafi ban je ba, kuma ban je na kwashe sauran kayana ba.
Shi ne matsiyaci ya ɗan ƙara haska min gidan.
A to.
Abu za su lalata.
Kin gan kazanta wannan gidan da kina ke ga ina da kan wannan da suka zo da kishiya nan. Na rantse miki da girman Allah, tiles ɗin.
Mai ɗan faɗi.
Allah ya ma Ladungo albarka. Tiles ɗin san da Ladungo ta sa Jik da Hypo.
Ta wanke tas.
Ta wanke min fa tukuna na shiga ma fa na ɗan kama ruwa. Har na bar gidan ina kinkenin baya. Har na bar gidan shi da kansa. Ni na san I'm very neat, duk wanda ya sani. Amma na kai stage a rayuwa na da I am busy, ba zan iya in yi ba. Zan sa wani yayi. Kuma mai aiki ba wai za ka yi employing din mai aiki ka zauna haka ba ne. Wani zuciyar shi babu kyau, wani kawai zai maka gubu ba kawai wata ya kare ka biya sa ba. Ni mai aiki na sai na tsaya akan ka ina kai nan, kuma in ka zo min aiki ka gama min aiki na, sai na zo na gan aikin ka, in bai ba zan ce koma kaman haka nake. To ni na rasa babu kin gan ban gida, kin gan tiles da ya rinu.
Irin dai bayan gidan nan dai da kawai ka zo ka yi abin da aka yi birrrr, to kika ce kayan wanki ma a gane mazbut.
Cike ba na ce shekara nawa ake tara kayan wankin nan?
Wato dai gaskiya shine duk wanda ya yarda da social media ko gaskiya.
Me social?
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar.
Da suka sani ma ai ba su san komi ba.
Gashi dai.
Uhu, ai wannan bayanin da na yi kawai wanda suka zo suka manye, kuma ni kin ga babu dama in kawo abin da ba a yi ba. Shi yasa wayannan labarurruka, wahalan da na sha, the way he's maltreating me, wa duk ban kawo su ba. Kawai wannan bullying ina da suka yi ne and I give them back yadda suka bani, kin gane?
Shikenan, back to back.
Ni fa har ya kai ga voice record ma nawa aka cire.
Ba mun ji ba duka. Ina Lagos ai lokacin, kin san an yi bikin ki ba
Kuma fa ni ma fa ba mu zo wannan stage ba fa, ni ma zan cire. Saboda in an maka ka ga ba za ka hakura ba, ka hakura daidai da wanda ai ban zo gurin voice record din ba ni ma. Fati, idan aka kira mace karuwa, wace ce, wane ne ya zama da macen karuwa?
Akwai aure na. Namiji.
Very good. Sannan kuma mutum ɗaya yana gulma ne?
A'a.
In suka cire na lokacin shi ina nashi?
Shi wanda ya ɗauka in ma wanda ya ɗauka gulman.
Wallahi duk sai na rama, Fati.
A wallahi kira maka, amma kawai tunda da ya riga ya kare zai zai.
And Fati, she's so caring. Fati ba? She's so caring.
Allah baya haɗa maka bita annabi.
Wallahi Fati shi ci uwar su sai da ina kan yi fa ba fasawa. Yadda suka mun haka sai na musu wallahi.
Amma kina ji, gaskiya Mugu ne.
Shegen kafan tallan gwai.
Kai mugu ne fa, fuskan shi fa ba annuri.
Gaskiya.
Baya dariya.
Amma gashi a haka dai tsatsaf a media ni.
Na ce miki ai ki bar social media. Ni da sai na sa shi komai.
A media tsatsaf gashi.
Ka yi murmushi, ka yi waye.
A haka sai a ɗauka kamar zaman lafiya irin su nan kuke yi.
To ai bari in gaya miki, in ma kin ga ina wannan posting da shi, in ma to ba a zaman lafiya ne. Shi yake zuwa ya ce wai mu yi posting, mu yi peppering ɗin kishiyoyi na.
La ka
Wallahi lazim.
Sai ya ce wai a ba su mamaki.
Ke eh a basu, ashe baki manta Fati, wai a basu mamaki.
Kullum shi yake sa mommy tana posting. Don ya san a san shi.
Ai ya samu kuma ya yi popular, amma da irin suna irin nashi wallahi gwamma ban yi suna ba har abadin abada. Jelan kana yawo a duniya. Me amfani?
Sunan ya tafi ai.
Abin da yake kenan, shi yasa kika condom ɗin nan. Nan din ma dan bai samu dama ne da nan zai kawo da a media zai za a gani ba.
To ba gashi Allah ya tona mashi asiri ba, abin da yayi kafin na Allah ya maka wannan tonan tsililin, Fati, wallahi sai ka kure Allah.
Ka kai wani stage ɗin.
Ki gane fa wannan abun fa daga shi A gidana aka yi shi, daga shi sai karuwarsa sai Allah.
Sai ka kai famous. Gaskiya.
Kar ki manta.
Allah ne matso ne ya fitar.
Daga shi sai Allah sai karuwansa, amma ki gan Allah abu mai abin mamaki. Yanzu duniya babu wanda bai san abin da kuka yi da ku biyu ba.
Ai ko
Ina amfani irin sunan nan?
Har sai ka zama wani.
Ina amfani irin sunan nan? Eh, tar da irin sunan nan.
Shi ne irin bidiyon su biya da kenan.
Eh mana.
Sai ka zo ka zama wani.
Ai an kashe su, ai ba su ba ne suka yi niyyar yin shuru, babu bakin magana ne. Wallahi Fati, da makiyina ya kawo ƙarshe na irin haka, wallahi Fati, gwamma na faɗi na mutu.
Allah ma ba zai sa ba duka.
Kin ci
Aka ce ai zara.
Tir wallahi, tir tir da irin sunan nan. Gaskiya Allah Allah ne wallahi.